Bismillahirrahmanirrahim. Allon sihiri, babi na 18. Kamar yadda ka datsa wacce ke tsakanina da abokanaina kuma manyan masoyana, Sarki Sailor da attajiri Abu Yazarina, ka sani cewa ka jefa waɗannan masoya nawa a cikin baƙin cikin da har abada babu abin da zai gusar da shi. Tun da gashi Yarima Lubaina da lafiyarsa ka sanya masa cutar da bata da magani, kuma a sanadiyyar hakan ya yi rabuwar dole da masoyiyar tasa, rabuwar da ba lalle ba ne su sake saduwa ba. Kaga kenan ka raba iyaye da 'ya'yansu, kuma ka raba masoya. Ka sani cewa a yau idan na rasa ka, a gobe ɗaya daga cikin matana za ta iya sake haifa mini wani ɗan, amma aminaina da ka raba mu da su ba zan taɓa samun kamar su ba. Yarima, ka cuce ni cutar da har abada ba zan iya yafe maka ba. Ko da jin wannan batu sai Yarima Mangul ya zube ƙasa a gaban Sarki Alƙas, ya fashe da kuka, kuma ya kama tuba yana roƙon gafara. Maimakon Sarki Alƙas ya ji tausayinsa, sai ya dubi waɗansu dakarunsa su shida da ke tsaye a gefe ɗaya ya ce da su, su kama Yarima Mangul su fitar da shi daga cikin gidan sarautar, kuma a kulle ƙofar gidan. Nan take kuwa dakarun suka kama Yarima Mangul suka fitar da shi daga cikin gidan sarautar da ƙarfin tsiya, yana kuka da ihu gami da turjewa, kuma yana ƙwala wa Sarki Alƙas kira. Amma Sarki Alƙas ko waigowa bai yi ba, bare ya dube shi, ya tausaya masa. Ana fitowa da Yarima Mangul daga cikin gidan sarautar, sai aka yi wurgi da shi a wulaƙance tamkar bai kasance ɗan sarki ba. Aka janyo ƙofar gidan sarautar aka kulle ta bam, aka zuba mata sakatu. Cikin tsananin baƙin ciki da takaici Yarima Mangul ya miƙe tsaye yana kuma nan take ya ji ya tsani Sarki Alƙas yadda ya tsani mutuwarsa. Kawai sai ya taƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta. Iska ta ɗauki sautin dariyarsa ta kai har izuwa kunnen Sarki Alƙas, gami da muryarsa yana mai cewa, "Ya kai Abbana, ka saurari ranar da zan dawo gidan nan, ni ne zan zama sanadin ajalinka, kuma sai na hau kan karagarka." Ko da jin wannan batu, sai baƙin ciki ya turnuƙe Sarki Alƙas, zuciyarsa ta kama tafarfasa, har ya zare takobinsa da nufin ya juya da baya da gudu ya je ya kashe Yarima Mangul, sai zuciyarsa ta daka masa tsawa ta ce da shi, "So kake ka bar wa kanka abin kori a wannan masarauta? Ka ƙyale Yarima da halinsa, ai duniya makaranta ce, za ta koya masa darasi." Daga wannan rana Yarima Mangul ya bar cikin birninsu gaba ɗaya, ya koma daji da zama saboda baƙin ciki. A sanadiyyar haka ne ya haɗa kai da 'yan tawaye gami da 'yan fashi, suka fara shirye-shiryen yadda za su kawar da mulkin Sarki Alƙas ya ɗane karagar mulkinsa. Amma kullum idan ya dubi iya iyawarsa da iyakar makaman da suka tanada, sai takaici ya kama shi, saboda ya san cewa ko ƙasa ɗaya cikin kaso 10 na shirin Sarki Alƙas ba su kai ba, don haka dole ne ya ci gaba da haƙurin jiran lokaci. A haka dai Yarima Mangul ya ci gaba da jagorantar wannan runduna ta 'yan fashi da tawaye, suka rinƙa kai harin sumame zuwa ƙauyukan da ke sauran ƙasashen ƙetare, suna kwaso mata, dukiya da kuɗi, suna kamo bayi da ƙarfin tsiya suna ba su horon yaƙi domin ƙara yawan dakarunsu, kuma suna siyan mugayen makaman yaƙi suna tura su. Ana cikin wannan hali ne wata rana Yarima Mangul na zaune a cikin sansaninsu yana shan giya da mata a gabansa suna ta famar tiƙa rawa, ana yi musu kiɗa. Sai ga wani ɗan leƙen asirinsa ya rugo da gudu bisa kan doki. Da isowarsa kusa da Yarima Mangul, sai ya tsaida dokinsa ya sauko ƙasa ya faɗi a gaban Yarima Mangul ya ce, "Ya shugabana, ga wani ayari can na baƙin fatake kimanin su 100 da ɗoriya, ɗauke da haja mai tarin yawan gaske, sun nufi hanyar da za ta kai su birnin Sarauniya Aƙisatul Sawwara." Ko da jin wannan batu, sai Yarima Mangul ya jifa da kwalbar giyar da ke hannunsa, ya miƙe tsaye zumbur cikin tsananin farin ciki ya ce, "Tabbas yau za mu yi babbar farauta mai inganci. Maza a kawo mini dokina da kayan yaƙina. Dakaru 1000 kacal nake son su yi min rakiya." Nan take kuwa cikin gaggawa aka kawo wa Yarima Mangul kayan yaƙinsa ya sanya. Sannan ya hau dokinsa ya zabure shi da gudu. Dakaru 1000 suka rufa masa baya. Ashe wannan ayari na fatake ba wasu ba ne face su Barde Rahaisu, waɗanda suka fito neman Yarima Lubainu a cikin shiga ta ɓadda kama, domin a sada Yazarina da mijinta Yarima Lubainu.
Tun da wannan ayari na su Barde Rahaisu suka baro birnin Zamral, suka yi ta ratsa dazuzzuka, ƙauyuka da ƙananan birane. Ba su fuskanci matsalar komai ba har tsawon kwana 9, kuma a duk tsawon waɗannan kwanaki, Barde Rahaisu bai taɓa yarda ya gusa ba daga kusa da Yazarina, wacce koyaushe fuskarta a rufe take cikin mayafi, idanuwanta kaɗai ake gani, kuma shigar da ta yi mutum ba zai iya gane cewa ba mace ce ko namiji. Ko dare ne ya yi har ta yi barci, Barde Rahaisu yana tsaye a kusa da ita, kuma ya saka dakaru sun kewaye yankin wajen da take. Kai ko wani kyakkyawan motsi ya ji a kusa da wajen da suke, sai ya duba ya tabbatar da cewar babu abu wanda zai kawo mata barazana. A tsawon waɗannan kwanaki da suka shafe suna tafiya, ko sannu babu wanda ya yi wa wani a tsakaninsu, Barde Rahaisu da Yazarina. Ma'ana ba su yi magana da junansu ba. A ranar kwana na taran ne da yammaci Sakaliya suka yada zango a bakin wata ƙorama domin su ɗan huta, kuma dawakansu su sha ruwa. Bayan an tsaya kowa ya sauka daga kan dokinsa, dakaru sun kewaye wajen don tabbatar da tsaro. Yazarina ta zauna a gefe ɗaya ta buɗe jakar guzurinta, ta ɗauko nama tana ci. Shi kuma Barde Rahaisu yana tsaye a bayanta ya zare takobinsa, yana wasa ta akan dutse, sai kawai suka jiyo sukuwar dawakai daga yamma, gabas, kudu da arewa. Sannan kuma sai suka jiyo kururuwar mazaje mai ban tsoro. Amma saboda su Rahaisu sun kasance zaratan jarumai masu dakakkiyar zuciya, ko gizo ba su yi ba. Kawai sai suka yi sauri suka zaro waɗansu manyan garkuwoyi daga kan dawakansu, saboda tsoron kada a fara kawo musu hari da harbin kibiya. Take kowannen badakare ya cake garkuwarsa a gabansa, sannan ya zare takobinsa. Kowa ya tsaya a inda yake ba tare da wata razana ba. Yazarina ce kaɗai ta firgita a lokacin da ta hango waɗansu dakarun sumame su da yawa sun durfafo su a guje bisa dawakai riƙe da makamai tsirara suna ihu da kururuwa. Har ta yunƙura za ta miƙe tsaye a ɗimauce, sai Barde Rahaisu ya yi wuf ya kamo hannunta ya zaunar da ita ƙasa. A karon farko ya dube ta. "Ki gafarce ni ya shugabata, idan kika matsa daga nan ko da taku ɗaya ne halaka za ki yi. Abin da nake so da ke shi ne, komai rintsi da tsanani kada ki gusa daga kusa da ni. Ko da kuwa kin ga an ƙarar da dukkan dakaruna saura ni kaɗai jal na rage a raye. Lalle ki kiyaye wannan umarnin da na baki, muddin kina son ki sake saduwa da masoyinki ɗan uwana Yarima Lubainu." Ko da Yazarina ta ji wannan batu, sai ta gyaɗa kai tana nuna masa alamun cewa lalle za ta kiyaye wannan umarni nasa. Ko da jin haka, sai Rahaisu ya yi sauri ya rufe fuskarsa da rawani. Su ma sauran dakarun nasa sai suka yi koyi da shi. Abin da ya ɗaure wa Rahaisu kai shi ne, har dakarun sumaman suka iso dab da su, ya zamana cewa tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 20 ba, amma ba su harbo musu kibiyoyi ba. Da isowar dakarun sumaman sai suka yi wa su Rahaisu ƙawanya. Suka yi cirko-cirko bisa dawakansu. A sannan ne shugaban dakarun sumaman, wanda da shi da dukkan yaran nasa sun rufe fuskokinsu, sai ya sauko daga kan dokinsa ya ƙare wa fataken kallo tsaf. Sannan ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa, ya dube su ya ce, "Ni da yarana, mu 1001 ne, ku kuwa ba ku fi ku 100 ba. Abin kunya ne mu yaƙe ku ta hanyar fara harbo muku kibiyoyi. To wai shin, kuma menene amfanin rufe fuskokinmu da mu da ku muka yi? Ai kawai kowa ya buɗe fuskarsa mu yi gaba da gaba. Faɗa da ɓuya ai tsoro ne." Ko da gama faɗin hakan, sai shugaban dakarun sumaman ya kwaye rawaninsa da ke kan fuskarsa, su Barde Rahaisu suka yi arba da shi. Ba wani ba ne face Yarima Mangul ɗan Sarki Alƙas. Hannunsa na dama na riƙe da zabgegiyar takobi. Ya saki ɗaya dungumin hannun nasa. Ko da Barde Rahaisu ya yi arba da Yarima Mangul, sai shi da dukkan dakarunsa suka kamu da tsananin mamaki, gami da tsananin tsoro. Ko da ganin haka, sai Barde Rahaisu ya kwaye fuskarsa shi ma ya miƙe ya matso gaba kaɗan, ya dubi Yarima Mangul ya ce, "Sau tari jarumi yakan rufe fuskarsa saboda wata babbar hujja da manufa. Saboda haka mu ba za mu buɗe fuskokinmu ba sai dai mu gwabza da ku a hakan. Kafin sannan kuma muna son mu san dalilin da ya sa kuka kawo mana wannan hari na mamayar bazato." Ko da jin wannan batu, Sai Yarima Mangul ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, "Ai shi ɗan fashi ba shi da wata hujja ta kai hari face don ya kashe rayuka, kuma ya kwashe dukiya. Ko da yake, na san ka san ko ni waye tunda ni fitacce ne a wannan nahiya, kuma a da ni ba ɗan fashi ba ne, amma a yanzu ni ungulu ne dakan zabo. Har yanzu ina nan akan matsayina na Yarima Mangul, ɗan Sarki Alkas mai jiran gado. Ya kai wannan jarumi, ka sani cewa zan iya yi muku adalci guda ɗaya kai da dukkan jama'arka, na ƙi kashe ku na karɓe dukiyarku. Amma sai idan za ku buɗe fuskokinku na ga ko su su waye." Ko da jin wannan batu, sai Barde Rahaisu ya tare numfashin Yarima Mangul yana mai daka masa tsawa ya ce, "Ba za mu taɓa buɗe fuskokinmu ba don cika umarninka, kuma kai ɗin nan baka isa ka iya kashe mu ba ko ka karɓe dukiyarmu. Ina mai shawartar ka da ka janye jama'arka ku bar wannan wuri. Idan ba haka ba kuwa sai ka yi nadamar kawo mana wannan hari. Idan ka kuskura ma sai na sake guntule maka ɗayan lafiyayyen hannun naka." Ko da jin wannan batu, sai Yarima Mangul ya fusata ainun, ya zare takobinsa kuma ya daka tsalle daga inda yake, ya dira a gaban Barde Rahaisu, ya kawo masa wawan sara a ka. Cikin baƙin zafin nama Barde Rahaisu ya kare saran. Nan fa suka rugunsume da azababben yaƙi, ya zamana cewa suna kai wa junansu sara da suka, cikin tsananin baƙin zafin nama, juriya da bajinta. Sauran dakarun kuwa na kowanne ɓangare sai suka zuba ido suka zama 'yan kallo, tunda ba a ba su umarnin su yi yaƙi ba. Waye zai samu nasara a wannan azababben yaƙi da ake gwabzawa tsakanin Yarima Mangul da Barde Rahaisu? Ina labarin Yarima Lubainu da baƙon jarumi? So mai saurare, ku kasance da mu a shiri na gaba insha Allah domin jin ci gaba.